Gaskiya ni dai ba za ka fita a haka ba.
Saboda me?
Saboda ka yi kyau da yawa.
Ta alhamdulillah. Ina ganin komai ya daidai kenan. Tunda ke da kanki kika fara yabawa. To a shi kenan akwai yiwuwar idan na fita ma lada zan samu. Tunda a tarbiyya irin ta addinin musulunci abin da malamai suka ce ko turare ka fesa masoyinka ya ji ƙanshi ya ji daɗi sai a rubuta maka lada, bare kuma kwalliya. Ai kin ga shikenan cike lahiya baka lahiya ko?
Na san da haka, amma ni dai dan Allah ka taimake ni ka canza kayan.
Kausar. To shikenan. Tunda ba kya so. Ɗauko min wasu in canja.
To, mu je ciki in canza maka.
Kausar ho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bayar Allah. Bayar Allah mai gida ne. Rahina. Dakata. Dan Allah ya tsaya Rahina. Rahina.
A gaskiya hankali na ya kasa kwanciya da Haidar. A kullum zargi nake yi mata ba za su bar shi ba.
Kausar kenan. Amma ya kamata a ce kin kyautata wa Haidar zato. Saboda na san Haidar mutum ne mai tsantseni musamman akan mata. Don haka babu abin da zai faru.
Na san Haidar yana da tsantseni da kiyayewa sosai, musamman akan abin da ya shafi mata. To amma fa ɗan adam yana iya canzawa.
Ni ko ina ganin da kin saki ranki. Saboda zai yi wahala a ce an samu Haidar da irin halayyar da kike tunani.
Haka ne, amma tun da na ji na kasa natsuwa, ina ji a raina wani abu yana shirin faruwa.
To amma ya kamata a ce kin kyautata zato a kan shi. Kausar kenan. Ko me kike tunani? Na san bai wuce akan kishiya ba. Amma ba na tunanin Haidar zai iya kawo wacce za ta ɗaga miki hankali saboda irin tsananin ƙaunar da yake miki.
A'a Zainab, kishiya fa.
Su Rahina manya.
Wane ne wannan? Waye wannan Rahina yake miki wannan wasan banzan?
Baka san shi ba.
Ai rashin sanin shine yasa na tambaya.
Mama mun dawo.
Sannan ku da dawowa. Ki gaishe shi.
Ina kwana.
Lafiya lau. Ya sunanki?
Amira.
To Allah ya miki albarka.
To maza je ki gida, gani nan zuwa.
Wannan yar waye?
‘Yata ce.
Yarki kuma?
Yata.
Rahina, dama bayan rabuwata da ke kin yi aure ne?
Ban yi aure ba.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
Amma ya na ga yau ka yi dare da yawa?
A Kausar, me haka? Ya za ki riƙa wani shinshina sai ka ce kariya? Ya haka?
Gani ne yanayinka ya canza. Kuma ƙanshin da ka fita da shi ma ba da shi ka dawo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa.
Yau sun.
Ki je gida ba? Yanzu nan zan dawo, kin ji? Ba ki gaishe shi ba.
Baba mai mota, ina kwana?
Lafiya lau, Allah ya albarka.
Maza to ki je gida, yanzu nan zan zo.
In Allah ya yarda ba inda zan je sai kin dawo.
Mu je ko?
Kafin mu tafi, har yanzu biki bani amsa abin da na tambaye ki ba.
Ta yaya zan baka amsa?
Ta yaya ba za ki bani amsa ba? Ta yaya ba za ki gaya min ba?
Bayan duk wani abu da ya same ni ka san dalilin shi? Duk abin da ya jefa rayuwata a wannan halin kaf kowa sani. Idan ƙarin bayani kake so na maka, mu je. Sai na ƙarasa maka labarin.
Cikin waje?
A gaskiya Zainab, na ƙara tsananta zargina akan Haidar.
Amma kuma kina da ƙwaƙƙwarar hujja ta tsananta bincike akan shi ko kuwa?
A gaskiya ina da hujja, domin gaba ɗaya Haidar ya canza mu. Yanayin kulawarsa da kuma hirarsa sun ishe ni hujja.
Kausar kenan.
Aikin san mutum ne mai yawan hulɗa da jama'a. Dole ki dinga ganin canje-canje a gare shi. Domin sanin kanki ne ɗabi'a ce wannan ta mutum. Kwaikwayon halayen wa'inda yake hulɗa ko da yaushe tare da su.
Ba wannan ne ya fi damuna ba. Lokacin da Haidar bai da kuɗi, na fi samun kwanciyar hankali. Daga gida sai gida, amma yanzu sai ya raba dare bai dawo ba.
Banda abin Kausar, da fa kika ce, ke kanki kin san da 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 yanzu akwai bambanci. Kuma sanin kanki ne mijinki likita ne. Shi kanshi ba shi da lokacin kansa. Ko da yana gida, za a iya ɗaukan waya a kira shi kuma komai dare sai ya fita.
To ai asibitin nasa ne, ba a ƙarƙashin wani yake ba, ballantana a yi masa doka. Daga dukkan alamu, kin fahimci abin da nake nufi. Don Allah, ina roƙon alfarmarki, ki kula min da rayuwar mijina idan ya fita. Tunda kin ga ni ina gida.
A gaskiya Kausar kin bani aiki mai tsananin wahala. Sanin kanki ne ko a addinin Musulunci an yi hani da tsananta bincike.
Na sani, amma don Allah ki taimake ni. Kin ga in kin min hakan taimako na zaki. Tunda kin ga ni ina gida. Wannan ai taimako na zaki, don Allah Zainab.
To shikenan, zan ƙoƙarta zan yi hakan ko don ƙawancen da yake tsakanina da ke.
Na gode.
Amma ta yi kyau.
Masha Allah, haka nake so. Ni fa so nake yi duk abin da kika ga kina da buƙata, in duka kike so ki kwasa ba matsala ba ne.
To shikenan.
Abin da nake so ki fahimta, na riga na yi shawara da dukkanin wanda ya kamata na yi shawara da shi dangane da wannan lamari, kuma akwai haske cikin al'amarin.
Me kake nufi? Ba dai maganan auren mu kake magana a kan shi ba.
Hausawa cewa suka yi labarin zuciya a tambayi fuska, da haka ko da ban gaya miki ba, ya kamata ki gane, kuma ita fuska madubin zuciya ce.
Na ji daɗi sosai.
Gaskiya na fi ki jin daɗi da kika ji daɗin nan. Ba abin da ba zan iya ba akan ki Rahina don ki samu farin ciki. Idan dukkan tunan za ki kwashe, kwashe duk abin da ke da buƙata ki ɗiba. Ni dai buƙata tana da kawai ranki yayi fari.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Wannan abin shi daɗe yana ci min rai. Nake zargin ka. Ga shi yau na tabbatar.
Shikenan. Tunda kin riga kin gani, babu sauran boye-boye. Ita wani yarinya da kika gama tare da ita, kar ki zargin cewa wata alaƙa ce mummuna tsakanina da ita. Magana ta gaskiya, auren ta zan.
Tabbas sai yanzu na tabbatar da abin da Hausawa suke cewa tsintacciyar mage ba ta mage, kuma matan shige ba ta daraja.
Sai yau kika san haka? Ni na daɗe da sanin haka tun zamanin da ya wuce. Ke, ki koma gidan mijinki. Ki koma ki dai ku yi ta bakin da zaki.
Hajiya, don Allah ku yi haƙuri.
Ke, babu abin da za mu yi kai a nan, ki tattare kayan ki koma gidan mijinki. Ba ke ka ɗauko shi ba? Ko ni ne aure miki shi? Ko wani ne ce ki je ki ɗauko shi? Eh? Bari in faɗa miki, wallahi, baƙin ciki, cikin cokali kurɓe shi ake yi. Idan baka kurɓe shi ba, sai ya zama masaki ka shanye shi. Zancen banza zancen ni za a shaƙiyanci? Ko cewa ne ta auro shi? Ita fa ta zaɓe shi, ita ta yi da. A shi ke. Wani kanki kamar na mata, mara kunya.
To, sai goben ko?
A'a, ba wai sai goben ba. Kar ki manta. An rufe fita fa daga yau. Inda wani abu.
To shi ke da. Bye bye.
Thank you. Bye bye.
Ni ka ƙunsa min baƙin ciki, amma kai babu abin da ya dame ka. Harkokinka ma kawai kake yi, ko na mutu ko na rayu, ba damuwarka ba ne.
Me kuma ya kama ganin mutuwa?
Gara ka kashe ni da abin da kake shirin yi min.
Bai kamata saboda kishi ki dinga nema shiga hurumin Ubangiji ba, bayan kin san cewa abin da zan yi halittacce ne.
A gurinka ba, ni a gurina haramtacce ne. Dan ko maƙina ba zan so a yi masa kishiya ba, bare kuma ni da ban rage ka da komai ba.
Dakata Kausar. Kar ki ji harshen ki ja miki masifa da ba za ki iya fitar da kanki ba. Kar ki sake aibata aure ko ki yi ƙoƙarin haramta shi, domin ƙaƙƙarfar sunna ce wanda ke ma a sanadin da kika zo duniya, kuma yanzu haka ni da ke zamanta muke a cikin gidan nan, ba dan ita ba babu wanda zai yadda ya haɗa mu da ni da ke mu ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan.
Ai dama in kuna son yin aure, kowane wa'azi kun iya don ku cutar da mutum.
Tun zamana da ke, me na taɓa miki na cuta da kike nema ki jefe da na ƙasa?
Ai kuwa in dai za ka yi min kishiya to kai ne babban macuci. Don baka yi tunani ba na irin abubuwan da na yi maka.
Ke, idan kin yi min wasu abubuwa ne a baya saboda rigakafin kishiya, to kin yi kuskure. Da haka ina mai shawartar ki, ki gaggauta janye waɗannan kalmomin naki. Mala'iku suna rubutu. Duk lokacin da kai kuskure, ana jinkirta maka, idan ka tuba ba za a rubuta maka ba. Aikin lada shine abin da mala'iku suke gaggauta rubuta saboda rahama ta Allah subhanahu wataala. Kada ki asarar ladan bai da kika yi a baya.
Na nawa kuma bayan ka saka ni a layin da sun bana bambance fari da baki. Ai kai azzalumi ne tunda ka manta duk abin da na yi maka. Tunda kake shirin auro min karuwa.
Ke! Kar ki ƙara faɗa wannan kalmar. Ki bar gurin nan. Kada ki jawo ne aiki da umarnin da zuciyata take bana yanzu akan ki. Kar ki ƙara furta wannan kalmar. Bace wanda gani da Allah. Kike ga wa karuwa. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da kisa.
Barka dai.
Likita, wannan katin an tabbatar da cewa mara lafiyan da ka duba mura ke damun shi. Kai kuma sai ka rubuta mishi maganin hawan jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah, abin da nake so da kai, a shiga ɗakin magani, a duba dukkanin wanda ya zo da kati ni ne na rubuta masa, da Allah ya dawo. Duk wanda na rubuta wa magani ya fito, da Allah ya dawo su zo in sake duba su. Da Allah ya sauri da jiki da jiki sauri. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Likita, in dai mu ne sai haƙuri. Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sannu, ya haƙuri, ya haƙuri. Na katin naki? Ok, gashi nan ma. Tun yaushe kika fara tarin?
An ɗan kwan biyu.
Kina jin zafi a ƙirji ne ko iya maƙogwaron kike jin?
Bai fara ba tukuna.
Yes.
Alaikum salam.
Kausar, lamarin nan naki akwai damuwar tashin hankali a cikinsa. Gaba ɗaya kin hana ni sukuni. Rayuwa ta daina yin daɗi tsakanina da ni da ke duka gaba ɗaya.
Ai duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma ba zai yi ba. Kamar yadda ka hana ni sukuni, insha Allahu za ka ga abin da zai faru da kai. Don kai da kwanciyar hankali babu shi a gidan nan, sai dai ka gani a makota, ba dai a gidan nan ba.
Kausar, gaba ɗayan ki fa kin canja fa. Ban san ki haka ba. Ba kya neman wata maslaha tsakaninki da ni. Kawai saboda wannan abin da ya taso. Ya kamata fa ki sani, duk abin da kwanciyar hankali bata bayar da shi ba, rashin sa fa baya bayar da shi.
Da kenan. Ai da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Idan ya bushe ba zai tankwaru ba.
Wanda ya koya miki wannan Hausar bai koyar da ke mahallin da ya kamata ki saka wannan kalmar ba. Wannan abin fa da kike yi ba zai hana faruwar wannan abin da na ƙudurin yayin sa ba. Da haka ina mai shawartar ki, ki tsaya a matsayinki na matar aure. Ita matar aure biyayya aka santa da shi. Kuma miji matuƙar ba na je ka na yi ka ba ne, shi ke riƙo da akalar gidansa. Saboda Allah subhanahu wataala da kansa ya ce mu ne maza, mu za mu jagoranci ku mata. Da haka ya kamata ki kiyaye, ki sassauta. Abin da zan yi halak ne. Kar ki ɗora kanki tashin hankali da ki sara na karewarsa ba. Ki haƙuri, ki bi ni hankali, mu zauna da ke, ki fahimce ni. Ai abin da ya kamata. Wannan ba tsari ba ne. Zan da kuma kullum ki.
Almajiri! Almajiri! Almajiri!
Assalamu alaikum. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da ladan sadaka. Allah ya biya buƙatar da aka yi sadakar domin ta.
Gaskiya malam ka bani tsoro. Kai, jikina ya bani kai ba almajiri ba ne. Don Allah, idan wani sharri ne ka haka gidan nan, ka faɗa mu, kada ka wahalar da iyayena. Kaga Alhaji ni kaɗai yake da ita, ni kaɗai ce ‘yarsa, don Allah.
Ranki ya daɗe, ni ba abin tsoro ba ne, domin ban yi kama da mugaye ba. Na zo nan gidan ne dama neman Alhaji, ina neman taimako a gare shi, to kuma sai aka ce da ni baya nan. To zaman da nake a waje ina jiran sa ne ya dawo in masa bayani. To kuma sai na ji ana kiran almajiri. To kuma ni ma ina da buƙata. Shi sa na shigo na karɓa, amma da Allah ki haƙuri da na firgita ki. Zan cinye ne sai in dawo muku da kwana. Zan wanke ma insha Allah ina cinye.
Wani taimako ka zo nema wurin mahaifina?
Aiki na zo nema.
To, Yanzu ke, wace miki ana neman aiki a gida? Ba zai je kamfani ba, ko in ce je kamfani a tantance shi, in ya cancanci a ɗauke shi aiki sai a ɗauke shi aiki, don ana la'akari da abu biyu, da ilimin mutum da ƙwazonsa. A ga me zai iya. Haka ake yi.
Alhaji, kaji ta ce baƙo ne ma, saboda haka take tausayin shi. Sai ta ce ko ya shiga alfarmanta.
To, ki je ya shiga alfarma ki kuma an miki.
To.
Eh.
Abba na gode, zan faɗa mishi.
Babu komai. Allah ya miki albarka. Kin san wata doluwa ce. Ita doluwa yarinya ce, duk abin da take so.
Ta ɓoye.
Haka Allah yake yi.
Haka yake. An gode Allah.
Babu komai. Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah.
A'a, ka durƙusa. Wannan takarda ce ta ɗaukar ka aiki. Kaga ko yi za ka yi da guminka a biya ka. Kaga kai ma ƙaruwa za a yi da kai ke.
Haka ne ranki ya daɗe. Amma duk da cewa aiki zan yi a biya ni, wannan damar in ba dan ke ba ai ba zan same ta ba. Da haka ai mun afuwa, ki haƙuri. Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah. Allah ya taya ka riƙo.
Amin ya rabbal alamin. Na gode sosai ranki ya daɗe. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
To ai da abin da na gaya miki babu wanda ba gaskiya ba. Kawai ni dai burge ni yayi da bai tsaya wata ƙumbiya ƙumbiya ya wahalar da kansa ba. Da ya fito ya faɗi gaskiya, ba gashi yanzu ya ce ya ƙoshi ba, kuma har ya samu aiki.
To daga nan kuma fa sai mai?
To daga baki labari kawai sai ki tafi wani wajen. To iya abin da na gaya miki ne dai shi kaɗai ne, ban ce ki tafi wani zargi ba dan na san halinki.
Ƙawata, na fa san halinki. Wallahi idan dai kawai dai tai wari na ji, amma na san ba iya wannan sirrin ne kaɗai sirri ba, akwai wani a cikin nan.
Au, dama kai ne kake kira na?
Eh, ni ne, amma ban sani ba ko.
Kaga, na san kai kake kira na. Kawai wasa nake maka, ina so in gwada ka ne. Sannu da zuwa, ya aiki?
Aiki da godiya. Na gode Allah. A dama zuwa ne na yi godiya bisa wannan abin arziki da kika yi min sanadi. Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma ga wata 'yar tsaraba na to miki da shi. Kin san Hausawa sun ce wai yawan kyauta tukuici.
Kaga, kar ka yi tunanin na yi maka hanya ne don ka yi min wannan hidimar.
Haka ne. Na san cewa bani da abin da zan iya gamsar da ke da shi. Duba da cewa ke mawadaciya ce. To amma dai a daure ko yaya ni ma a karɓi wannan da na san da abin da zan baki kin daɗe da ganinsa kuma kin jima da mu'amalantarsa. Ina fata da haka da haka.
To na gode ƙwarai. Amma haƙiƙa ina tunanin za ka biya ni ladar abin da na yi maka a nan gaba, amma ba da wannan ba.
To na gode sosai.
Na gode ni ma.
To na gode, assalamu alaikum.
Allah ya kiyaye hanya.
Ya isa. Hajiya, yarinyar nan, na gaji da ganinta. Na gaji da ganinta ba don ta yi min laifi ba, ba kuma don ina ƙinta ba. Bai kamata a ce tana zaune har yanzu bata kama mijin da za ta aura ba. Kuna yawo kafaɗa da kafaɗa da ke da ita. Saboda haka ta fito min da miji cikin kwanakin nan, ta faɗa min wanda take so. Kai kafin ma in gama shayin nan ki tambaye ta wa take so.
Ni ta gaya mu.
To, wa take so?
Wai Haidar take so. Wannan yaron da ka ta nemi alfarma ka ba shi aiki a kamfanin kan nan. Wai shi take so.
To, dama manufarta kenan? Shi yasa ta kamin shi a ɗauke shi aiki don ta aure shi? To ba yiwuwa. Ya za a ki kamin yaro tsintaccen mage? Ba a san inda aka samo shi ba, ni na yi miki alfarma don ina ƙaunaki. A ɗauke shi aiki kuma ce shi zai ki aura. Kin taɓa ganin babansa a nan gidan? Kin taɓa ganin babansa a nan gidan? Eh? To ina tabbatar miki wannan abu ba yiwuwa. Ki je ki nemo miji nan da kwana kaɗan. Idan baki samo miji ba, ni zan aura miki ga wanda ni ga ya dace da in cancanci in aura miki shi. Saboda haka ki bari ki ba guri, ta ki ba guri. Ta ki ba guri.
Alhaji, kai ma yarinyar nan uzuri. Kai mata uzuri, Alhaji. Zaman lafiya da kwanciyar hankali yana da halaƙa da abin da mutum yake so ya aura.
To a shi kenan abin da za a yi. Ki je ki ce mata na yarda. Misali, yanzu in tana nan mai wannan magana da ke?
A'a.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Aurenta ta zauna ta samu gidan miji ta yi aure ya fi min a ce ga ta a zaune a kusa da ke.
Haka ne.
Saboda haka idan Allah ya sa wannan auren ya yiwu babu laifi.
To an Amin ya Allah, an gode Alhaji.
Allah ya ba da zaman lafiya. Ni dama in ji abin tabbacin in sa ta samu mijin da zai zamana da ita lafiya.
Haka yake.
Ta je an mata Allah ya zama gatansu.
Amin ya Allah. To.
Amma na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ni ce wacce na fara yi maka albishir da cewa Kausar ta zaɓe ka matsayin mijin da za ta aura.
Ni dai?
Eh kai, ya na ga kamar baka yi farin ciki ba ne ba da wannan albishir ɗin da na yi maka.
Ah, ba haka ba ne. Kawai dai ni abin da na ji shi wani bambara kwai. Gaskiya dai ba tsammanin haka.
Amma kuma Haidar, idan da akwai wata matsala gara ka sanar da ni saboda in gaya wa Kausar.
Ko ɗaya ba haka ba ne. Zan dai addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake cikin lamarin gabaki ɗaya.
To amin ya rabbi.
Sai a bani sako. Kausar gwara ki bani wulan nan fa in zo in dan samu na lallaba.
Kin san me nake tunani? Gaskiya wato ina da buƙatar na koma makaranta in ƙaro karatu. Saboda ina ganin ya kamata a ce yanzu tunda na riga na yi aure, nauyi ya hau kaina. To akwai buƙatar na ƙara samun wani aiki wanda ya fi wannan nauyi saboda nauyin da ya rataya a wuyana. Kin ga ke 'yar babban gida ce, kin saba da abubuwa na jin daɗi da sauransu. Kuma a shari'a wajibi ne ka ɗauki ɗawainiyar iyalinka. Mata wajibi ne miji ya kula da ita komai dukiyarta. Saboda haka tarbiyyar addini ta zo da ita. Wannan dalilin ne ma ya sanya Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Maza mu ne za mu jagoranci mata. Ba haka kawai Allah ya ce maza su jagoranci mata ba, a'a, saboda suna ci da su ne daga dukiyoyinsu. Kin gani kuma idan har ban yi wannan ɗin ba, kin ga bana daga ciki. Sannan irin abin da kika min, ya zan yi in saka miki idan bani da wani abu da zan yi sana'a da shi? Wannan gaskiya shine tunani.
To yanzu wani karatu za ka yi kuma?
Eh, ni ina da sha'awar zama likita. Saboda dama can karatun da ni fannin likitanci na karanta. Kin ga da zan samu damar hakan, ina ga kamar burina zai cika insha Allah.
Haka ne. To Allah ya cika maka burinka.
To amin ya rabbal alamin.
Kaga, gara ka zo ka tafi ofis kada ka makara.
To. Masha Allah.
Ka yi kyau.
To godiya nake.
An da kallon mata.
A'a ni. Assalamu alaikum.
To Allah ya tsare.
Amin sai na dawo.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya rabbal alamin.
Ga sako an ce in baka.
Ta me?
Ni ma ba san ko na me ba. Sako kawai aka ce in baka. Ni ma sun je ne kawai. Ba a rayu ba boko, ban san ko me ke ciki ba, kai zan tambaya.
Dismissal letter. Takardar kora daga aiki kenan fa. To me na yi? Wannan abun ba wai na yi shi ba ne saboda wani abu da ake tunani. Yanzu ne lokacin da na fi buƙatar aiki fiye da lokutan baya da aka ɗauke ni. Saboda kaga yanzu dai ba ni kaɗai ba ne. Tunda ni ma nauyi ya hau kaina, kawai wannan shine dalilin da ya sa ni wannan tunanin.
Ba ka buƙata aiki. Don saboda daga soma samun kuɗinka ka yi aure. Muna tare da kai, daga soma ganin ka ƙara samun kuɗi kake buƙatar ka tafi karatu. Ka manta da aikin da ke gabanka, ka manta da amana da ke kanka, ka manta da ni kamfanin nan naka nawa ne, don saboda kawai kana takama kamfanin baban mataka ne kake son ka juya ni yadda kake so. To bari in faɗa maka, ni magana ba ne nake, ba na biyu. Saboda haka ka gama aiki a wannan kamfanin nawa, ka ɗauki mataka ka tafi inda za. Ya so ka je kana da ‘yanci ka yi karatu, kana da ‘yanci ka yi tafi inda kake so, kana da ‘yanci ka yi kasuwancin da kake so, ba ƙarƙashin wani kake ba. Duk mutumin da ke ƙarƙashin wani bai da ikon kansa. Saboda haka ina faɗa maka ɗau mata ka tafi inda duk zaka.
Na gode. Assalamu alaikum.
Ina ganin Haidar, kai ka haƙura da karatun mana.
To, aikin gama da ma ya riga ya gama. Tunda dai ko me zan yi ba zai mai da ni ba. Ya riga ya kore ni daga aikin nan. Sai dai kuma Allah ya kiyaye na gaba, amma dai ba wannan ba, don wannan ya riga ya faru. Da haka kaga da wani haƙuri da karatu da ci gaba da shi, kaga da bata taso ba. Tunda dai ba ni da aikin, ba ni da wani zaɓi yanzu da ya wuce kuma in nemo kaina ta mafitar.
To, abin da za mu ci a nan kawai sai dai mu ta addu'a. Allah ya zaɓa abin da ya faru kairi.
To amin ya rabbal alamin. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
To amin shi kenan.
Sai mun yi magana.
To sai mun yi magana.
Na gode. Allah ya kiyaye. Sukuna.
Amma alaikum salam. Sanda dawowa. Sanda dawowa.
Menene wannan?
Kuɗi ne na ba mijina domin ya ja jari kuma ya ci gaba da makarantarsa.
Kausar, amma wannan kamar
Eh, sarakuna na ne da zobuna na da awarwaraye na na tattara maka domin ka siyar ka samu kuɗin da za ka ja jari kuma ka ci gaba da karatunka. Wayannan kujerun ma anjima za a zo a kwashe su.
To, amma kina ganin hakan ba matsala kuwa?
Ba matsalan komai. Ai tsakanin miji da mata sai Allah.
To Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin mijina, na gode.
Na gode sosai. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Allah ya bani ikon faranta miki rai a rayuwa.
Amin mijina.
Masha Allah.
Da kuɗi na kai karatu. A kwana a tashi har ka buɗe asibitin kanka. Kuma ka gina wannan gidan da muke ciki.
Assalamu alaikum.
Me kake nufi da abin da nake gani yanzu?
Kar ki fassara hakan da komai face alkhairi. Wani abu ke zaman ki ce. Ɗazu da safe aka ɗaura aure na da ita.
Amma ka cuce ni. Yanzu sai da ka auro min wannan karuwar?
Kausar, sau nawa ina gaya miki cewa ki kiyaye harshenki da irin wannan furcin.
Kai ba adalin namiji ba ne, ballantana ai maka biyayya. Kausar. Dakata, rufe min baki. Kar in ƙara jin sunana a bakinki. Da munafikin mijinki nake ba da ke ba. Baƙar kadara.
Lallai Kausar, yau na tabbatar da cewa haukanki ya ƙara girmama tunda har kika fara zagina. Wancan shine ɗakin ki. Ɗauki jakar ki shiga. Sai na shigo zan yi magana. Na tabbata wannan abin yana da iyaka.
Kuma ya kamata ki gane maso uwa dole ne ta so ɗanta.
Amma dai an ji kunya yadda ndi, shi yasa aka kawo ki ba kawa. To ni ba yar iska bace da zan zauna da wannan tsohuwar kilakir da mutunci na. Ba zan yarda da wannan abun. Don haka sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Amma dai ba yau ba. Dan ranar da amarya ta tare ba a jayayya a cikinta.
Wannan ai ba amarya bace, wannan bazar-wazar ɗin.
Ki haƙuri. Assalamu alaikum.
Ni kai abin da. Au, shiga kai? Ye? Haidar? Kana hayyacinka kuwa? A wannan mutumin ya zauce. Ye? To wallahi tallahi sai dai ku tabbata a ciki. Matukar za ku fito falon nan wallahi tallahi ku da zaman lafiya a gidan nan ba ku isa ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan mutumin wallahi ka ji kunya. Yadda har kake wannan rawan gaba? Ye? Allah Haidar. Ni zai wulaƙanta? Ni zai tona wa asiri? Lalle Haidar. Hmm?
Dadi, lafiya me yake faruwa?
Hausar ba ta cikin gidan nan. Na duba ko ina ban ganta ba.
Mata iyayen kishi. Wanka za ka fara yi ko kuma shayi za ka fara sha?
Duk wanda ya kammala.
Kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Ka kiyayi wanda ka kyautatawa. Duk da haka ba abin da zan yi miki. Ki tashi maza maza ki koma gidan mijinki. Domin idan mahaifinki ya zo gidan nan, da ni da ke yau ba za ta mana kyau ba.
Ba Hajiya, ya za a yi in fito kuma in koma ba tare da an kirawo shi an ja masa kunne ba?
Ai kuwa ba wata hanya da ta wuce wannan. Kin san dai ba zan bijewa umarnin mijina ba a kanki ba. Saboda haka ki tashi maza maza ki fita a gidan nan ki koma inda kika fito. Sai kika jawo wa kanki. Kin ce ba kya ji ba? Kaɗan kenan kika gani. Ko? Maza ki sa ƙafa ki koma inda kika fito. Ba abin da zan iya miki. Sha sha sha.
Hello? Ya ce mai ciwon baya?
A'a.
Ok, ciwon ƙafa ko? Ciwon ciki ne ke damun ki?
Haba dakta. Ni fa duk ba waɗannan ciwukan da suke damuna.
Ha, ki yi bayani mana sai tambaye ki kina ta shiga mun kai sai ka ce jaba. Cikin abin da ke damun ki sai tambaya nake kina ta min wasu maganganu wasu iri. Haba. Barka da yamma.
Barka dai. Kana lafiya?
Alhamdulillah. Baba, wato wani abu ne ya faru kawai Kausar.
Ba da buƙata. Duk abin da ya faru da 'yata na sani, ina sani kuma da shi. Saboda haka ina maka kashedi da kai sauri ka fito min da 'yata. Ban baka 'yata ba don bana son ta. Na baka ita don ina son ta. Kuma ina son zaɓinta don ta zaɓo ka ta aure ka. To ni ba abun yarwa ta bace gare ka. Bari in faɗa maka. Wallahi za ka gane shayi ba ruwa ba ne.
Lokacin da ta kawo ka a cikin talauci, aka yi maka riga da wando, hannun baka yata, a wannan lokacin ina da mutum ba ka ɗauke ni mutum ba, sai yanzu ta ɓata kake zuwa kace kake faɗan maganar banza. Bari in faɗa maka, zan sa ka cikin gararin da baka isa ka fita ba akan wannan yarinyar. Kuma ba zan wasa da kai ba, kuma ba zan wasa da ita ba, wallahi sai ka fito da yata. Ina faɗa ma gaskiyar lamari. Abin da ya sa ni baka ita, dan ina son ta ba dan ina ƙinta ba. Dan ƙaunar da nake mata ni ba ta zaɓin da take buƙata. Ashe ba ta zaɓo abin da zai zama ta rufin asiri ba. Saboda haka ina son in faɗa maka, ka fita daga gidan nan, kada ka ƙara dawowa in ba da ‘yata ba, kuma idan baka dawo da ita ba, duk inda ka tafi zan sa a ci maka mutuncin da baka taɓa sanin irinsa ba. Bari in faɗa maka, in ba ka son ‘yata ni yanzu fara son ta. Saboda haka ina tabbatar maka ka fita ka bar min gida. Kar ka ƙara dawowa gurin nan sai ka dawo min da ita. Idan baka dawo da ita ba, za ka ga wulaƙancin da baka taɓa sanin irinsa ba, kuma baka isa kare kanka daga cikin musibar da zan maka ba.
Assalamu alaikum.
Ni za ka kawo zancen banza, zancen wofi. Ka zo ka ce mu wai ta ɓata.
Ai ke baki dace da aikin wahala ba. Ke 'yar hutu ce. Amma na san aikin da zan sama miki wanda zai saurin kawo mana kuɗi ni da ke. Cikin kankanin lokaci, bakin cikinki zai yaye, zaki manta komai a rayuwa.
Haka ne, ni 'yar hutu ce, amma yanzu a shirye nake da in yi kowane irin aiki domin in kula da kaina. Saboda ba na so in sake komawa rayu da wa'incan mutanen da na baro.
Ba ma za ki koma ba.
Na gode.
Kar ki damu.
Ni dai gaskiya ban more aure ba. Shikenan daga zuwa na an samu matsalar da zai tada wa kowa hankali. Gaba ɗaya na gagara gane kanka.
Zai yi wahala ki gane kaina a yanzu. Saboda ni kaɗai na san halin da nake ciki. Mahaifin Kausar mutum ne mai tsatsauran ra'ayi. Duk abin da ya furta sai ya aiwatar da shi. Komai kyansa, komai muninsa. Haka zalika idan ya ce ba zai yi ba, shi ma babu mai iya canja shi, ba zai yin ba. Da haka abin da nake da buƙata a gare ki a yanzu shine ki taya ni da addu'a. Ko ki ma kya samu kwanciyar hankali. Fatan mu dai Allah ya sa ta bayyana a ganta.
Shikenan. Allah ya bayyana ta. Ko ni ma na samu na more aure na.
Rahina, ban aure ki domin mu rayu da ke a haka ba. Na san wace ce ke a gurina. Kin san ina son ki. Hasali ma ina kallon kaina a matsayin wani mutum mai sa'a da har Allah ya bani irin ki har take so na a cikin zuciyarta. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare ni. Kuma duba tsawon lokacin da na ɗauka ina da burin na rayu tare da ke, kuma yanzu Allah ya cika min burina.
Gashi muna tare. Zan so zaman ya zama to cikin farin ciki a koda yaushe. To amma ki tuna abin da Hausar ta yi a gare ni. Kuma ki tuna yadda ɗa yake da iyayensa. Ta ya za a baka mutum sukutun da guda ya ɓata a hannunka? Ko ba za a tuhume ka ba. Ni kaina ba zan yafe wa kaina ba. Matuƙar ba a ga Kausar ba. Za ka ki haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki.
Shikenan. Allah ya kawo lokaci.
Amin, haka nake so. Ki mun fara min koya ko zan ji daɗi ko zan samu sassauci. Na gode.
Filin cigiya da sanarwa, ana cigiyar wata matashiya 'yar kimanin shekaru 25 wanda ta bar gidan mijinta kimanin kwana 8. Fatan jama'a, duk wanda Allah ya sa ya ganta zai kai ta gidan Alhaji Tanimu.
Sauka lafiya, Honorable. Sai ka ga sako nan. Kausar. Gashi ki kai min wannan sako. Layi na uku na baya, gidan Landis. Za a baki kaya ki dawo da shi.
Yallaɓai, wannan shi ne hoton matar tawa.
Shi ne wannan?
Don Allah ku yi min iyakacin ƙoƙari.
To, Doctor, in Allah ya yarda kowane rahoto za mu aika a cikin faɗin police station ɗin garin nan gabaki ɗaya. Izinillahi ta'ala za a same ta. In Allah ya yarda, ka kwantar da hankalinka, kar ka samu damuwa. Insha Allah rabbi za mu samu maka ita.
To Allah ya mana jagoranci.
Eh, ka kwantar da hankalinka, Doctor. Allah ya samu dace.
To amin, na gode.
Shikenan, Doctor, na gode. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ake ciki?
Har yanzu babu labari.
Babu wata ɗuriyar ta?
Har yanzu babu wanda ya gaya min cewa ya ganta ko ya ga wanda ya ganta ko ya ji labarin inda take.
Allah ya fito da ita.
Ina dai ci gaba da sanar da jami'an tsaro guri-guri. Amin ya rabbal alamin.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ta me fa?
Dama na ce Amira ce nake so a kawo min ita. Sabida na gaji da zama ni kaɗai.
Wannan tunani ne mai kyau. Amma ina so ki la'akari da abubuwan da suke faruwa. Ki duba halin da muke ciki yanzu. Hakan na gani yayi wuri yanzu a ce an ɗauko Amira ta dawo gidan nan. Amma ki dan bani dama kaɗan insha Allah. Da zarar al'amura sun warware, ni da kaina zan ɗauko ta zan dawo da ita gidan nan. Ai Amira 'yata ce. Duk abin da ya fita daga jikinki yana da alaƙa da ni. Duk abin da yake so ina son sa raina. Ki haƙuri kaɗan insha Allah.
Ba matsala.
Na gode da fahimta ta.
Ya kamata a ce an bincika maƙotan jihohin da suke nan. Ko za a dace, ba wai sai iya Kano ba.
Gaskiya ne, kuma kin gani ban yi ma tunanin haka ba. Amma insha Allah zan ɗora daga haka. Yanzu haka akwai abin da aka buƙata, ina so zan shiga ɗakin ta zan ɗan duba na gani ko akwai wani saƙo da ta bari da za mu da su jami'an tsaron za su taimake mu a kansa.
To ai Jimman ba ta nan.
Dama ai na sani. Wajen ki na zo. Dama ke matar aure ce ban sani ba? Ashe ke ba gidaciya ce? To ai dama irin ku muke so ai. Kin ga haka ba kes kenan. An fi daɗin harka. Ciki lafiya baka lafiya. Babu tonan asiri, babu tonan silili. Kin ga komai yayi daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Me kenan? Ke? Menene haka? Dakata mana. Menene haka? Me kenan?
Dan Allah ku taimaka min, dan Allah ku taimake ni.
To ke menene haka da ka magana?
Malam lafiya?
Dan Allah ku taimaka min.
Matata ce, tana da ɗan matsalan taɓin hankali ne, shine nake so dan Allah a taimaka min.
Ka ji tsoron Allah malam, wallahi ban san shi ba, ban san shi ba.
Wa alaikum
Dambarwan me ake haka?
Kai kuma menene haka? Me kawo ka nan? Me ka zo yi?
Ya za ka ce ba ruwa na, na ga al'amari yana shirin faruwa na rashin daidai.
To me ka zo yi nan wajen kai?
Bayan Allah, ku sanar da ni menene?
Ke ce haka a cikin maza ba komai yafi? Sa mayafin ki ban.
Malam kai kuma fa?
Matata ce. Matata ce wadda ta kasa fahimta ta, yasa ta hata aikata haka. Take nema ta jefa rayuwarta cikin haɗari. Ta kuma faɗa tarkon wannan. Me haɗa ka da wannan matar ta kuma?
Matarka kuma?
Kuma ka ce matarka ce.
Wannan azalimin a sanadinsa rayuwata ta samu canji.
Kaga, na ganta kuma na kore ta.
Na kore ta da kanan wajen. Wato ka zo nan ka fake da ni. An samu wuri an zauna an yi zaman dirshin an miƙe kafa, kana tsula tsiyarka san ranka. Kowa ne ma kallon mutumin kirki. Ashe ba haka ba ne. Eh?
Honorable, ba fa wani abu ba ne.
Ka gani fa ba abin da zaka gaya min, kai mun shiru. Magana ce ta gaskiya. Ka fake da ni kana tsula iya shegenka. Kana yin abin da ranka yake so, ba wanda zai ganka ya ɗauka haka kake. Ka ajiye gemu, ka tsefe, ka gyara. Kowa ya ganka ga na Allah, ashe nan akasin haka ne. Ko ka zo kana abin da ranka yake so. Da hankalina, da wayona, kyar nake, da girma na ka gani ba wai zuwa kai ka gani a wani yanayi ba. Nufin ka ban san me ake yi ba ne? Na san duk abin da yake faruwa, na san duk abin da yake wanzuwa. Sabida haka abin da nake so da kai duka yau sai yau. Kar in sake ganin ta a nan wurin. In kuma na gani, to billahi la ilaha sai na kore ka daga nan. Sai ka bar min wajen aiki na. Idan ban da abinta ma, ta rasa wanda za ta bi sai kai? Duk ga mutane na wanda ya kamata ta bi, mutane masu kirki, masu salihan mutane, masu kamala, masu sura, sai ta rasa wanda za ta bi sai kai? Baka da ko sisi, baka ba kowa ajiya ba, baka bar ba, ba za ka wuce a ce a dawo lafiya ba. Ba wanda ya san ka, me kake da shi za ta dinga wani binka? Ta rasa duk mutane sai ta dinga bin mai zubin haka foundation? Me amfanin kan baka haka foundation ba, ta rasa wanda za ta bi sai kai. To da kai sai yau, Allah idan na kuma ganin ku kun shigo nan wurin, wallahi sai ka bar wajena, sai na kore ka, za ka haɗi ina ka ina ka ka koma gun da ka fito. Wuce.
Assalamu alaikum. Gaskiya Malam Haidar baka yi min adalci ba. Tun farkon zuwan ka gurin nan nake kawo maka abinci, sai da ka tara bashi na kuma sai ka dinga tsere min. Kuma kai kace in dinga kawo maka, zaka tara min kuɗaɗe na ka bani a dunkule. Idan kuma damar biya na ce baka samu ba, Allah ya fi mu sani. Dan gaskiya ina son kuɗi na, in kuwa kana da shi ka ƙi biya na, to in daina zuwa gurin ɗinkin nan naku, ni sai in maka Allah ya isa. Daga Rahina.
Ka dai gani. Ta zo nan honorable ya kore ta, ta ce in ba ta biro da takarda ga abin da dai ta rubuta.
Ni ban san inda zan saka kaina ba. Ita ka gani take kamar ina sane nake hana ta kuɗin abincinta. Shi kuma ga zargin ma da yake min ma na daban, shi kallon ma da yake min ma na zo ina ɓuya ma ga abin ba da yake tunani. Kuma ni da ka gani nan ni da yarinyar nan ba wani abu tsakanina da ita banda wannan alfarmar da take min. Ina da buƙata ta ɗan taimaka min in samu sassauci. Kuma harkar nan da ta harkar girkin ce. Kuma ba wani abu yasa ga yanzu ban biya ta kuɗin ta ba. Ka san kafin na danan nan mu fara harkar ɗinkin nan a gidan bulo nake aiki. To mun riƙa samun tsotsayi, hanyar da muke kai bulan ba ta da kyau. Kurarrakin ba kyau gare su ba, na ringa barar da bulilluka suna fafashewa. To daga ƙarshe muka samu saɓani da shi ubangidan na, mutumin nan bai min adalci ba. Ya riƙa biya da dole sai na biya, wai duk bulan da na taɓa fasawa sai na biya. To duk aikin da kaga ina yi a gurin nan biyan bashin kuɗin bulo nake. Sai fa a wannan watan fa da ya wuce fa sannan na gama da matsalar. Yanzu buƙata ta in Allah ya sa wannan rabu ya biya mu albashin mu na wannan watan, kai ko zan rasa komai duka zan hada in biya ta bashin ta in Allah ya da kuɗin abincin ta da take bani ina ci.
Allah ya sa, amma dai kar ka ɗauka wa kanka abin da fa za ka iya ba. Ka zo kuma a ƙara jin kunya.
Hambali, ban taɓa wani ƙarya ba kuma Allah yadda ba zan fara a kanka ba. Insha Allah zan biya ta kuɗin ta duka. Ni ma in sauke ko dan tsira da mutunci na. A riƙa min Allah isa akan wake da shinkafa, ya za in samu nutsuwa? Hakurin in je wata matsala ta same ni.
Allah ya ba da ikon biya. Honorable ɗin namu ne ba mutumin arziki ba. Inda wani mutumin kirki ne tuni wannan matsalolin an wuce.
Wannan mutumin Allah da ya raba mu da shi lafiya kawai.
Wannan karan ka zage ba dare ba rana, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi bacci, ka hana idanuwanka bacci. To wannan karan ka samu kuɗi masu yawan gaske. Amma yanzu na san waccan 'yan iskar taka za ka je ka kai wa ku ci gaba da abin da kuke yi. Shi yasa ka takura kanka, ka makale, har yafawa kanka ruwa kake yi. To gashi.
Gaskiya abin nan ya neman ciwo. Ni da hakki na in za a bani sai an ci mutunci na.
Sai haƙuri, ka san halin shi. Shi haka yake, in ba ya ci mutuncin mutum ba hankalin shi ba ya kwanciya.
Ba dan ana bi na bashin nan ba, da na haƙura da kuɗin nan. Ai na ga gumina ne ko?
Zami haka zami ta haƙuri, Allah ne ya haɗa mu aiki da shi. Shi ba sanin darajar ɗan adam ne.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Sannu. Na gajiya. Alhamdulillah. Dama kuɗin ki ne na kawo miki.
Sun cika cif cif. Na gode. Gaskiya tun da nake sana'an nan ban taɓa kama kuɗi masu yawa irin wannan ba. Gaskiya da a ce zan iya ɗinki, da ni ma na koya. Tun da har ake samun kuɗi da yawa haka. An taɓa gaya min duk wanda ya biyan bashi yana da makamantansu sau 10.
Wannan ba gaskiya ba ne, domin ni kaina ban taɓa mallakar kuɗaɗe kamar waɗannan ba a tarihina. Kuma su ma gashi yanzu na biya bashin abinci da su. Kin ga wannan? Bayan na biya ki bashi, shine abin da na tsira da shi. Amma dai na gode Allah, tunda na samu dama na sauke nauyin da yake kaina. Na biya ki bashin ki a yau. Da haka zan kwana cikin farin ciki, zan yi bacci mai daɗi. Kuma a ƙarshe ina miƙa saƙon godiyata a gare ki ni da kaina bisa karamci da kika yi min na tallafa min da kika yi har kika bani wannan bashi na tsawon wannan lokaci. Dan ban taɓa samun wannan tallafin ba tun bayan kasancewa ta maraya. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai Allah ya kai mu.
Kaga. Ina so in ci gaba da baka gudunmawa a rayuwarka. Duk da cewa mun yi tarayya da kai wurin maraici, amma ni nawa da sauƙi. Domin duk ranar da Allah ya turo min mai neman aljanna ya zaɓe ni a matsayin matarsa, na tabbata matsalolina ko ba su ƙare ba za su iya raguwa. Tunda zan samu mai kula da ni. Kai kuma namiji ne, kowace mace daga gare ka take tsammani. Sabida haka, ka raba kuɗin nan biyu, ka tafi da rabi, na baka halak malak. Kuma yi maka alƙawari, zan ringa kawo maka abinci kullum sau ɗaya kyauta.
Gaskiya na gode. Ban taɓa tsammanin samun wannan karamcin ba.
Yadda kake kallon kanka yayi daban da yadda mutane suke kallon ka. Don haka, kar ka yi mamakin samun sama da wannan ta ɓangare na.
Gaskiya a matsayina na makaskanci ban yi tunanin har ina da kimar da za a iya min haka ba a rayuwata. Ban san da wani irin kalma kuma zan ci gaba da amfani gurin ci gaba da gode miki ba bayan abin da kika yi min kuma gashi kin ƙara min. Amma na gaskata dama Allah subhanahu wataala ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan ka gode min sai in ƙara muku. To na gode Allah shi sa ya ƙara min. Ina fata Allah ya sake ƙara min. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. To sai kin fito. Na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Na rahiba da kanka a sare.
San da zuwa.
Sannu ya aiki.
Lafiya lau.
Ga abincinka. Ba sai ka taso ba, gashi dai. Ni na tafi.
Na gode. Gida gida sai gobe.
Al'amari ba ya bunƙasa. Je ka ɗauko, na zama kuɗi ne haje na kifi za a ɗan jefo a ciki.
San me yasa ba, so da yawa idan maza sun saka kaya sun baya min kyau. Amma idan kuma kai ka saka, yana maka kyau sosai.
Ni kuma nakan yi mamaki idan aka yabe ki sai na ji ina jin daɗi a raina. Idan kuma aka kushe ki sai na ji raina ya ɓaci.
Ni ko na san dalili, sai dai ba zan iya gaya maka ba.
Gaskiya ne, ni ma fa haka ake tsokana ta, wai sai a ringa ce min wai na rahi.
Ni ma abokananka suna yawan tsokana ta. Shi yasa ma na yanke shawara in dai na zo gurin ku na daina shigowa.
Amma Rahina, gaskiya wani hanzari ba gudu ba. Na fara tunanin cewa kawo yanzu ya kamata a ce na fara siyan abincin nan da kuɗi na. Ba na so a kai gargarar da za a gane a gida cewa kina bani abinci kyauta har a fara miki faɗa. Kin ga ba zan ji daɗi ba.
Haidar, ai ɗan gata ake yi wa faɗa, amma ba iri na ba. Ni da ka ganin nan bayan maraici ma.
Assalam.
Ka ga dakata. Na kuma za ka?
Zan shiga ne in ci gaba da aiki.
Sauri ba wajen zuwa. Baka taɓa yin abin kirki ba sai yau. Za ni wajen aiki. To aikin da za ka yi gashi nan. So nake a samo min zare. Irin wannan ƙyallen. Kuma babu zancen wai a ce min wani kalan zai shiga ko shi kawai dole nake so daidai da daidai. Eh, wai ka ce wai wani zai haushi, a'a. Irinsa nake so asin da asin wanda zai shiga idan aka ɗinka a kasa bambance tsakanin ƙyallen da zaren. Shi nake buƙata, ba wani zancen uzuri ka ɗauko min wani a ce zai shiga, a'a. Irinsa nake so ruwa daidai. Irinsa nake so, ba zancen wani akuwa, ka mai da hankali ka samo shi yanzu. Ka zo wani digi-digi wai za ka shiga wani aiki.
Mutumin nan yana mugun wahala da tsakani da Allah ya san cewa fa zaren nan ba samuwa yake yi ba, amma duk abin da ya san shi zai wahalar da ni sai ya dora mun. Ya sa mutane ma sun ma raina mun hankali, suna ga yana ma uwa ma ba wani tela ba. Na fa san yadda abin nan yake wahala, amma ya ce Allah bar wai dole shi wannan kala zan je in nemo masa. Ba zai bani na aiki na ba tsakani da Allah, ko bakin ciki yake saboda ya ga dan abin da na samu na fara samu da kauri, ba ya so in ci gaba da jin daɗi. Duk hanyar da zan ji daɗi sai ya biya toshe ta, eh.
Ai jin daɗi, jin daɗi na nawa kuma? Ai ni Haidar ka ban mamaki.
Mamaki kamar ya? A abin da na faɗa ɗin laifi ne?
Wallahi ni dai ban taɓa zaton haka daga gare ka ba. Yadda kake nake ganin nagartarka, ban yi zaton farin goro zai tsutsa ba.
Shin maganar kyallan ba hakan ba ne ko me laifi na a ciki to?
Wai kana nufin baka san me kai ba? Kar fa ka raina hankali. Abu duk duniya ta sani kuma ka zo kana neman ka tambaye ni me kai? Ni mamakin da nema yadda aka yi ka keto har ka zo nan lafiya. ‘Yan ƙato da gora, ‘yan hizba, ‘yan sanda duk neman ka har nan an zo neman ka.
Wai kai Hambali, ka fito kai min bayani, wai menene ne kake taimakon wannan bayane bayanan?
Ashe shi yasa kullum ni kake binne ni. Ba za ka fito min a mutum ba sai ka ce min wai saboda kunya idan jama'a ba za ku dan tattauna a nan ba sai ka ja ta kango.
Wai maganar Rahina kake? Me ya faru da Rahina? Wani abu tace kuma? Zuwa nan ta yi? Me ta zo ta ce?
Ashe ka ma sani. To yanzu haka ba wanda bai san halin da kuke ciki kai da ita ba.
Kai, bari in fito ma a mutum. Kango da kake kai ta kuna aikata masha a yanzu kowa ya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Rahina!
Gaskiya ne. Wato rashin kunyarka da tsaurin idonka ya girmama ko? Eh, wato ana neman ka ma kai sai ka kawo kanka da kanka. To Allah ya sa duk wani mai aikin kaki tun daga kan ɗan ƙato da gora zuwa ɗan hizba zuwa constable zuwa jarkwala gaba kiɗi ana nan kai ake nema, kai ake jira. Wato bari ma ka kawo kanka da kanka ko?
Kaga, ni yanzu ina Rahina take?
Ai kai da Rahina ai har abada ai. Ba Rahina ba ko Rahina ne kai da Rahina har abada, kuma ana nan sai ka ci ɗan karen duka in ka san bakon jaki haka za a naɗa ma duka, kuma kai da Rahina har abada.
Kaga abin da na gaya ma ko?
Yawwa yalla bai, ku zo gashi nan, ku zo ku haɗa da shi da kwanan nasa wanda ake fakewa ake aikata baɗala da shi domin ya zama shaida.
Ban sake haɗuwa da Rahina ba sai a wancan lokacin a asibiti na. Ta yaya zan kasa cika mata alƙawarin da na ɗaukan mata wanda wannan azzalumin ya hana ni cikawa a baya? Na ji daɗin ganin ka. Tunda kana nan, za mu haɗu insha Allah. Shi ke mu tafi. Kai kuma Allah ya shirye ka.
A irin wannan mummunan rayuwar ka zalunci al'umma cikin lulluɓin biri. Ko da na rayu a ƙarƙashin ka na rayu cikin matsananciyar damuwa. Allah ya shirya.
Barka. A ina ka samu ta?
Wanda ya raba ni da ke shi ne ya haɗa ni da ita.
Yau ko mata ta kama ki, irin abin da kuke yi ne ni ma ina da buƙata. Eh, in ban da tushewar basira irin na 'yar talla ga ubangida ni zaki da yaro. Shi yasa na tura shi siyan zaren da ba za a taɓa samun kalarsa ba.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Wallahi sai kin bari. Wallahi sai kin bari. Sannan ki shafa mana kashin kaji, wallahi sai kin bar gidan nan. Sai kin bar gidan ni na san haka zai faru.
Dan girman Allah yanzu in kuka kore ni ina zan je? Na rantse da girman Allah sharri ake min, wallahi ban aikata ba.
Ba wani sharri. Ba sharri, sai kin bar mana gida kafin baba mu ta dawo.
Wallahi ban aikata ba, sharri ake min, dan Allah ku taimaka min in kuka kore ni ina zan je?
Sai ke baba mu ta dawo? Eh. Sai kin bar mana gida kafin baba mu ta dawo.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Bar mana gida fa zaki. Haka kurin ki ja mana zagi a unguwa, ki sa mutanen unguwa su dinga zagi mu suna nuna mu.
Dan Allah ku taimake ni.
Tun kafin mama ta dawo ki bar gidan nan. Ki bar gidan nan. Kawai ki bar gidan nan.
Sai kin bar mana gida, ba za ki zauna a gida ki sa mutanen unguwa su dinga zagi mu a cikin unguwa ba, ba za ki zauna ba, ki koma duk inda.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku taimaka min dan Allah. Da ku yi mini haka yanzu ban san ina zan je ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Matsa ki gani.
Wallahi shari'a ke
Sai kin bar gidan nan.
Ke lafiya? Inna lillahi. Lafiya? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Iman, Khadija ku fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. A'a ba lafiya. Na shiga uku. Khadija! Iman! Iman ku fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ki daina kuka haka. Insha Allah daga yau kin daina kuka. Ki ɗauki abin da ya faru da ke a rayuwarki a matsayin babbar jarrabawa. Ki yi haƙuri. Kuma ina roƙon ki alfarma da ki roƙan min mijinmu ya yafe min laifukan da na yi masa a baya. Na yi masa ne a bisa rashin sani. Na nemi in halaka kaina. Na yi asarar jarumi, haziki, adalin mai gida.
Ka taimaka, ka zama mai afuwa ga wanda soyayyarta ya hana ka sukuni. Har ka kasa kusantar amaryar da ka daɗe kana mararinta, kake mafarkin kasancewa da ita tsawon lokuta. Saboda mahimmancinta, ina ganin yau rana ce. Ya kamata ka gode wa Allah da ya dawo da uwar gidanka mai tsananin nuna ƙauna a gare ka, wacce ta yi sanadin samun nutsuwarka, kuma ta karɓe ni a matsayin 'yar uwa kamar yadda ka daɗe kana addu'ar tabbatuwar haka.
Allah ya sa ba ni ne sanadiyar zubar da hawayenka ba.
Wa nake da shi a duniya? Wane ne mafi soyuwa a cikin zuciyata a zahiri da baɗininta? Wa ya fi kowa kusanci da ni? Wa nake tare da shi a koda yaushe? Wane ne zuciyata ta aminta da shi, ta yadda ta rayu da shi tun daga duniya har lahira, da zai iya sanya ni kuka idan ba ku ba? Wannan kukan da nake yi, kukan daɗi ne, saboda yau Allah nuna min wata rana muhimmiya a tare da ni. Yau ga matana, ababen alfahari na, wanda nake son su fiye da kowa, sun yarda da abin da nake gaya musu, kuma sun yarda za su rayu da ni rayuwa mai tsafta da yardar Allah. Wajibina ne in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ku tafi ababen alfahari na.